Ɗinmu in ba din muna tsaye da riko da addinin ba, da tana an gama da mu. Kuma ka je ka duba duk cikin Afirka, a Afirka gaba ɗaya, ka shiga Niger, ka shiga Ghana, ka je ka shiga duk waɗannan ƙasashen, ka shiga Ivory Coast, Abidjan kenan, ka je ka shiga duk yankunan nan, babu wani guri da zaka zo ka kwatanta rukun addininsu da mutanen arewacin Najeriya, kai hatta a yankunan Larabawan ma. To ana ƙoƙarin ya zamanto cewa an rusa ma, amma rukun mu da addini yasa har yau ba a kai maka ba. Ku sani, ka kalli Sudan, halin da take ciki a yau. Sudan ta ruguje yanzu, ta yi fata-fata. Daga nan zuwa shekara 100 Sudan ba za ta dawo daidai da take da ba. Ka kalli wannan ƙasar, ga ta nan da suna ba wai wannan ga nan kusa, Libya. Ka kalli Libya da aka tarwatsa ta, har yau Libya bata dawo daidai ba. Kuma ka sani, duk target ɗin da mutanen nan suka yi wajen rusa wa'innan ƙasashen, an riga yi wa Najeriya mummunan tanaji tun da jimawa, amma Allah bai rusa ta ba. Kuma wallahi sirrin muna riko da addini. Daga ran da muka saki addini mun shiga uku. To shi yasa za ga a kullun kana ganin kamar an gama da mu, wala da saura, ina da saura. Shi yasa za ga iyayya da maganganu iri-iri daga kafirai zaka ji shi. Yanzu kuma nan fa gwamnonin arewa ne kawai fa suka ce tun da Ramadani ya zo, to sun ba da dama duk makarantu a rufe su saboda yara su samu sauƙi a watan azumi, tunda akwai masu azumi. Yanzu ka duba irin jihar Bauchi, ka duba irin jihar ko Katsina, da ina ne kuma wasu jihohi ne daga cikin jihohin arewa, Kano ma tana ciki. To yanzu wannan abin ba ya shafi musulmi ne kadai ba, kuma Kano musulmi 99% din musulmi ne. Ka duba Bauchi, 90% ɗinsu musulmi ne. Ka duba Katsina, 99% ɗinsu musulmi ne. So wai yanzu gwamnoni sun yi making decision game da wannan. To yanzu 'yan kudu wai sun ce to wai yanzu yankin arewa ƙasa ce mai zaman kanta, don me za a ba da hutu lokacin Ramadana? Wanda ya saba wa tsarin ƙasa, ya za a yi haka? Ko ba yaran ku ba, ba yankin ku ba, mafi yawancin mutanen yankin addinin su ɗaya, su suka ce sun zaɓi haka, amma ko abin bai muku ba, to ina ruwanka? Shi yasa na ji daɗin amsar da wasu suka ba, suka ce to lokacin da 'yan Biyafara suke cewa sit at home Monday da sauransu, waye magana kar a fita haka kawai, kar a fita saboda ta'addanci. Mu kuma saboda addini ne, shi kawai damuwan shi ba batun magana an ba da hutu ba, addinin ne baya so. Dan me za a ba da hutu? Saboda Ramadana tana da daraja har da za a ba da hutu a kanta. To daga nan Allah ya da haƙƙiya ma za a ci gaba da ba da hutu Ramadana, sai dai ka fashe ka mutu saboda kin musulunci. To saboda haka kaga wannan suna da neman duk hanyar da zai zamanto sun yi nasara. To Allah ya ce amma riƙo da addinin, fa asbahu zahirina, sai suka waye gari masu nasara akan makiyansu. Sai Allah ya ce okay, sura ta kare?
Ta kare. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
To a taƙaice a nan, kasantuwar manzon Allah bai shahara da rubutu da karatu ba dai dama ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wala takhuduhu bi yaminik, sai ce idan lartabal mubtilun. Ai tun dama manzon Allah baka kasance kana karanta wani littafi ba, kuma baka rubutu da damanka.
Idan da a ce kana karanta wani littafi kuma kana rubutun, to da makiya sun yi shakka game da Qur'ani da ka kawo. Za a ce dama can kake kirkirka kaka. Amma ashe mu'jizar Ubangiji ne yasa manzon Allah bai rubutu bai karatu kuma ya kawo abin da ya gagara ba su rubutu da karatu. Wannan kaga mu'jiza, in ba mu'jiza ba ka yamin abin da zai kawo wannan. Mutumin da bai rubutu bai karatu kuma ya kawo abin da ya gagara masu rubutu da karatu, in ba daga wajen Allah ba wannan abin ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. To shi yasa wannan yasa mutane da yawa sai suke mamaki game da annabi, tunda sun san tuntuni ba su san shi da wannan harka ba, amma kuma yau gashi ya zo da wani abin da su kansa Allah ya ba su ƙalubale. Fa atu bi suratin mislihi in kuntum sadiqin. Ku zo da sura ɗaya ma kawai in kun kasance masu. Allah ya ce ku zo da irin wannan alqur'ani. Wala in jitama'atil jinn wal insu ala ayatu bi misli hadha alqur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'dhin zahira. Allah ya ce wallahi ba batun larabawa ba ma, Allah ya ce ban ɗauke wa kowa ba, kai ba ma mutane ba, ban ɗauke wa har aljanu ban ɗauke musu ba. Inda za su haɗu gaba ɗaya su kawo irin wannan alkur'ani, Allah ya ce har abada ba za su iya ba. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashi na taimakon shashi, har abada ya fi ƙarfin duk tunanin mai tunani. Yasa gashi nan duniya har yau ka ga abin littafi tilo da yake da cikar mu'jiza irin Qur'ani, babu shi. Kowane littafi zaka samu wata rana za a ƙara, wata rana za a rage, wata rana wani lokaci a yi mai kwaskwarima, wata rana, amma Qur'ani yana nan ya fi ƙarfin kwaskwarima. Wannan ita ce littafin Allah. Amma ka je ka duba Bible Old Testament ko New Testament, ko kana karanta Bible, duk shekara sai an mata sabon canji, duk shekara sai kaga sabon abin da za a gani a wancan daban, abin da za a gani a wannan daban, amma banda Alkur'ani mai girma. Su kansu masu tafsiri in sun zo fassaranta cewa suke wallahu a'lam, saboda cikan mu'jizarsa.